Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 20. Ummi kuwa cikin rawan murya da tsoro da firgici ta kalle su, murya na rawa ta ce, "Dan Allah Jabir, ka je, tashi mu je, ka amsa kiranta dan Allah, ba don ni ba, don darajar manzan Allah." Ta ƙarashe magana tana ƙoƙarin zubewa kan gwiwoyinta. Jin kalaman da ta yi mishi da dangane da nufinta na rusuna mishi ne ya sa shi saurin miƙewa tsaye. Da sauri su ma duk suka miƙe tsayen. Gyara kyakkyawar alkyabbar jikin shi yayi, wacce take ta limamai ce ba wai ta sarauta ba. Jam hiramin shi yayi, ya rufe sajen shi da kyau, ya rage iya shatin fuskar shi don ya san dole ta zo da hadimanta mata. Jalal ne ya tsaya gefen daman shi, kana Jamil a gefen hagun shi, Harun kuwa na bayan shi. Jakadiyarsu kuwa tana gaba tana yi masu jagora. A haka suka fara taki kan step ɗin sakowa daga kan dining area ɗin. Wani irin taku suke yi mai cike da ƙasaita da kwarjini. Yana tsakiyar su tamkar sarki da fadawan shi. A haka suka nufo tsakiyar babban falon da ya kai wasu faluka huɗu. Ita kuwa Gimbiya Saudatu wani irin haushi da numfarfashi take yi tamkar wacce ta yi gudun fanfalaki. Cikin izaya da isa take zaune bisa mazaunin shi tare da cewa, "Ina karen Larabawan yake ne don kan uwar shi?" Bata ƙarashe magana tata ba sabida ganin su sun nufo ta gadan-gadan, wani irin kwarjini ya mata wanda ya sa ta haɗiye ragowar maganar tata. Shi kuwa Sheikh Jabir cikin wani irin taku na ƙasaita suka ƙaraso tsakiyar falon. Ido ta zuba masu, kana cikin tijara ta ce, "Me ka zo ka tsaya mini aka? Ka zauna, ina da magana da kai." Cikin wata irin dakakkiyar murya mai cike da ƙasaita ya ce, "Ai ba sai kin ce na zauna ba, dama dole in zauna tun da ni ba bawanki bane. Ba zan tsaya a kanki ba saboda ni ba dogari bane." Ido ta zazzaro waje alamun tarin mamaki. Ajiyar zuciya ta sauke aranta ta ce, "Ehe, mai jajayen kunnuwa, uwarka zan ci." Shi kuwa Jabir wani irin taku yayi mai cike da izza, bisa kujerar da ke fuskantar wacce take zaune a kai ya zauna. Da sauri ta tsare shi da ido tare da cewa, "Kai, ina sama kana sama, haka aka koya maka irin taku tarbiyyar ta Larabawan kenan?" Kafar shi ɗaya ya ɗora akan ɗaya, kana ya gyara zaman shi da kyau. Cikin muryar ƙasaita ya ce, "Ki daina yi min ihu a kai, nan ba fadar masarautar waɗancan surutattun ba ne, nan fada ce mai daraja, masarautar Joɗa ce. Ki yi hattara da lafuzzanki. Na baki mintuna 5 daga cikin wunin yau, gaya mini damuwarki in baki maganinta." Jakadiya dai gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Harun kuwa bayan kujerar da Jabir ke zaune ya tsaya, Jalal kuma yana gefen shi na hagu, haka shi ma Jamil yana gefen dama. Juwairiya kuwa tana inda take tun ɗazu. Wani irin mugun kallo ta watsa musu, kana cikin zafi da azalzalar zuciya da jin tarin tsanarsu ta gyara zama tare da cewa, "Na jiyo an ganka ka fito ɗakin sirri na masarautar Joɗa kai da mai martaba Lamido, me hakan yake nufi?" Ba tare da ta gama rufe bakinta ba ya ce mata, "Ina ɗakin sirrin masarautar Joɗa aka ce miki na fito? Ba ɗakin sirrin masarautar ku ba na fito." Cikin kufula ta ce, "Ita ma ɗin wannan masarauta ai tamu ce, tunda ‘'ya'yana ne manyan jikokin sarkin Nuruddini, kuma babansu ne Galadima, shi ne kuka kashe shi aka ba wancan majanunin yayan naka mulkin Galadima. To yanzu ma kuma ɗan tsurfa da tsiri uwar me kuka yi a cikin ɗakin sirrin? Me ya gaya maka? Me kuke shiryawa?" Still harshenta ma bai gama komawa zaune ba ya jefa mata amsa, "Ɗakin sirri maganar sirri, tunda shi jakin ɗaya da ya kai miki rahoton Bai sanar miki me muka tattauna ba, ni sai in miki jagora zuwa wurin Lamiɗan ki samu ki gan shi yanzu, sai ki tambaye shi me ya ce min, me muka yi. Tunda kin san in ba ni ne miki iso ba, sai ki kai sati nan gaba baki samu damar ganin shin ba. Ya ƙashe magana yana tsare ta da fitinannin idanun shi wanda babu tsoro a cikin su. Cikin kufula ta ce, ba girin girin ba dai te mai ta yaro kuma kyau take bata karko. Amsa ya kuma bata, surukin naki ne yaron, mutumin da ya haifa miki miji kika aura har kika haifi 'ya'yan da kike son su gaje shi, shine yaron. To ashe ko masarautar duk yara ce ke mulkarta, tunda na san ko tsohonki bai kai Lamiɗa ba. Oho dai, oho ina wuta, ho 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 ina wuta ta faɗa ciki. Cikin kausasa murya ta ce, ina mai umurtar ka da kada ka kuskura ka amshi wani mulkin da ya wuce garkuwa. Cikin taɓa baki ya ce, an ƙi bin umarnin naki. Wani irin murmushi mai bayyana jin daɗi da tarin mamaki Harun da Jamil suka yi. Jalal da kanshi yau Hamma Jabir ɗinsa ya shayar da shi tarin mamaki. Ashe shi nashi ƙarfin halin da ake gani wasa ne. Ga jarumin da jarumtarsa ta girgiza zuciyar Jalal. Don har ga Allah shi dai ya sani ba zai taɓa iya yi wa Gimbiya Saudatu abin da Hamman nashi ke yi mata yanzu ba. Ashe dama haka yake da kafiya da ba da amsa tun kafin ta huta. Muryar Gimbiya Saudatu ce ta kuma katse mishi tunani. Yanzu bakinka ke iya furta haka ko? Yaro zaka ci kan uwar. Da sauri ta zaro mishi ido jin ya ce mata kul, kada ki ƙarasa, in ko kika gangancin ƙarasawa zan katse shi. Katse shi ta yi da cewa, za ka yi me? Gaya min isasshe ɗan fitsara, me za ka yi? Jalal ne ya amshi zancen da cewa, zan datse miki harshe kika kuma zagar mana uwa. Cikin tsananin tsana ta watsa wa Jalal harara tare da cewa, za ka aikata babu musu, menene ɗan giya ba zai iya ba, menene ɗan iska ɗan daba ba zai yi ba, banza ɗan asara, suka gwada datse mini, sai ka gwada datse mini harshen ka gani in akwai wanda zai rage da harshe a zuriyar uwarku. Jabir ne ɗan taune leɓen shi tare da kaɗa mata yatsa, kana ya ce, kulfa, ki raba kanki da zagin mace mai daraja. Cikin isa da ƙasaita ta wani irin dariya, kana ta miƙe tsaye gaban su ta ɗan matso, kana cikin izaya ta ce, eh daraja ko? Lallai kam, ai fa sai dai mace mai daraja. Sai kuma ta ɗan ja da baya, kana ta ce, mace mai daraja ko mai zunubi, ai dai kun fara ganin sakayyar Allah tun a duniya, wa ya san me ta yi wa Ubangiji? Ya Juwairiya ce ta saki wani irin ƙara da ya sa duk suka yi shiru, ita kuwa ta faɗi ƙasa a sume, alamun makanganta sun dawo. Ganin haka ya sa jakadiyarsu ta yi kanta da gudu, ita kuwa Gimbiya Saudatu murmushin jin daɗi ta yi tare da cewa, haka dai duk a haka za ku ƙare, mulki kuwa sai dai ku ga ana yi, garkuwan da aka baka ma za ka ga me zai same ka da shi. Tana faɗin haka ta juya ta nufi hanyar fita. Hadimanta na biye da ita a baya. Shi kuwa Sheikh Jabir murya ya ɗan ɗaga a hankali yadda za ta iya jin sai ya ce, babu abin da zai same ni face dama Allah ya ƙaddar zai same ni, domin baki isa ki cutar da ni ba. Cikin harshen Fulanci ta ce, alaran alaran ai zaka gani ai. Bai kula ta ba, ita kuma fita ta yi. Jalal da Jamil kuwa zama suka yi gefen shi suna mai bin ƙofar fita da ido. Harun kuwa cikin ruɗu da ɗaurewar kai yake maganar zuci, shin wai wannan wace irin fitinanniyar masarauta ce mai cike da sarƙaƙiya? Yanzu ma dama a irin wannan yanayin Jabir ke rayuwa da ƙannan shi da yayyen shi da mahaifan shi. To me yasa ba za su bar musu masarautar ba, tun da shi Jabir ba ma son wannan mulke-mulken yake ba? Sassanya zazzakar muryar Sheikh Jabir ne ta katse mishi nazari, jin yana rera karatun Alkur'ani cikin nutsuwa yake karanta Fatiha. Bayan ya kai ƙarshen ta ya kuma yi bismillah ya fara suratul Baqara wanda yake yi da ɗan ƙarfi tare da fuskantar inda Juwairiyan ke kwance. Yana yin karatun cike da taƙawa da kyakkyawan tajawidi, shi yasa in ya fidda wani harafin kamar su kan sai ka ji har ƙasan wurin yana amsa aman sautin.
A hankali Juwairiyan ta fara buɗe idanunta tana mai bin karatun da take jin. Cikin sauƙi ajiyar zuciya jakadiyarsun ta ce, "Alhamdulillahi, Jabir ta farfaɗo." Ta faɗi haka ne saboda ta san duk sanda Juwairiyan ta faɗi, in dai zai mata ruƙiya, rufe idon shi yake yi. Jin jakadiyarsu ta ce ta farfaɗo ne ta tashi yin hamdala tare da cewa jakadiyarsu ta maida Juwairiyar side ɗinta. Kana ya kalli Jalal tare da cewa, "Jalaluddin, ka je ka kula da Yaya Jafar, ka bashi abinci, kana ka shirya shi shirin zuwa sallan Juma'a. Kai ma ka je ka shirya." "To," suka ce. Kana duk suka fita. Har sun je bakin ƙofar fita ya ce, "Jalaluddin, ka sa kayan mutunci." Cikin sanyi ya ce, "To." Sannan suka fita. Kan shi ya ɗan juya ya kalli Jamil tare da cewa, "Ka gyara mana bedroom." Yana jin haka ya miƙe ya nufi bedroom ɗin. Shi kuwa Harun ido ya zuba Jabir sabida gaba ɗaya muryar shi ta tabbatar musu yana cikin tsananin ɓacin rai. Kai Harun ya jinjina ganin Jabir ya sa hannu ya janye hiramin da ke kan shi, ya taune lips ɗin shi, kana rufe idanun shi cikin ƙarfin ƙarfi ya sa hannun shi ya fara jan bakin hiramin da yake sabo fil. Jan shi yake yi alamun zai yaga shi. Shiru Harun yayi, bai yi yunƙurin hana shi ba, domin dama ya san za a rina, saboda shi Jabir wannan ita ce babbar alamar tsananin ɓacin ransa. Muddin fushinsa ya hauhawa, to yakan yayyaga abu da ƙarfi. Fas haka Harun ya ji sautin yagewar sabon hiramin nan. Shi kuwa Jabir idon shi ya ƙara rintsiwa yana yi mai ci gaba da fatattaka hiramin. Murmushi Harun ya yi cikin tare da fara ɗaukar shi bidiyo yana yi don tsokana. A can sashen Hajiya Mama kuwa, ganin shiru-shiru Jabir bai shigo bane kamar yanda ya saba in ya yi tafiya ya dawo yakan shigo. Batul kuwa ta gaza zaune ta gaza tsaye, ta ƙyanƙyasa ado da kwalliya tamkar mai zuwa gasar kyau. A karo na barkatai ta kalli Hajiya Mama cikin zaƙuwa ta ce, "Ya kura, mu je side ɗin shi mana mu duba lafiya kuwa har yanzu bai shigo ba." A jiya zuciya Hajiya Mama ta sauke tare da miƙewa ta ce, "Mu je Batul, ni kaina na ban yi zaton zai kai iyawar haka bai shigo ba, dole akwai abin da ya tsare shi." Da haka suka fito suka nufi sashen Jabir ɗin. Kasancewar ta matsayin uwa yasa san bata da hijabi da sashen, haka yasa sarkin ƙofar na ganin ta suka rusuna tare da yi mata kirari, kana ta wuce. A falon suka same su zaune, Harun ya tasa shi gaba da kallo da wayar shi, shi kuwa Jabir idon shi a rintse, bakin shi na motsawa a hankali yana maimaita tasbihin da ya zame mashi abokan rayuwa. Kana hannun shi na ta yage sabon hiramin shi. Harun ne ya amsa mama sallama ta tare da cewa, "Barka da fitowa, Hajiya Mama." Da sauri ta ƙarasa gaban su, kujerar da ke kusa da su ta zauna. Cikin tarin kula ta ce, "Harun, da kai ake tafe kenan? Ya 'yar uwata, yaushe ka dawo?" Harun, "Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau kuwa. Me aka yi wa Jabir? Wa ya taɓa min shi? Wa ya taɓo min ɗan lelan Umaiman shi da sittin shi?" Cikin limshe ido Harun ya ce, "To Hajiya Mama, wace tambaya ɗaya zan amsa miki, ta ‘yar uwarki ko ta ɗan rigimar ku? Mutum in yayi fushi sai ya ta yage-yage. Wannan in ya samu dama, in yayi fushi ya samu ya damƙi ‘yar mutane a hannun shi, tabbas zai yayyage ta, don ko namiji da ƙyar zai iya ƙwatar kanshi." Murmushi mai cike da kula ta yi wa Harun, kana ta kalli Batul da ta zauna gefenta. Ta zuba Jabir idanu kamkar za ta cinye shi ɗanye. Wani irin son shi da ƙaunar shi take ji jiki da zuciyarta. Kyakkyawan sumar kanshi ta zuba wa idanu a hankali, ta dawo da idanta kan tattausan sajen da ya yi ma fuskar shi ƙawanya, har kan gashin gemun shi da ya kai kamu ɗaya. Ya yi baƙi sitif da shi, ya kwanta lif, sai sheƙi yake yi. Jajayen labban bakinsa da suke motsawa ne ta zuba wa ƙwayar idanunta. Shi kuwa Sheikh Jabir sanadin tasbihin da yake yi ne ya ji zuciyarsa ta yi fes, fushin da yake ji duk ya kau. A hankali yake jin tsigar jikin shi na amsa sautin yam yam tana sanar mishi ana kallon shi. Yunkurawa yayi ya tashi zaune, kana a hankali ya fara buɗe idanun shi. Da sauri ya kauda ƙwayar idanun shi saboda ganin Idanun Batul cikin nasa. Hajiya Mama kuwa cikin sanyi ta ce, "Inna Allaha ma'as sabirin." Idan shi ya kuma limshewa. Wannan abu shi ke ƙara sa shi jin ƙarfin gwiwar zama cikin masarautarsa, sabida ya yi dace da uwa da take ƙara bashi tarbiyyar da ya san ita ce daidai, tana danne dukkan baƙin cikinta domin ta sama mishi natsuwa. Duk da kasancewar shi malami, tana ƙara nusar da shi. A hankali ya ce, "Barka da safiya, mama." Murmushi ta yi, kana ta ce, "Barka dai, Muhammadu Jabir, garkuwa mai nagarta. Yau na tashi da tsantsar farin ciki tunda na ji muryarka da asuba. Me ya ɓata maka rai daga dawowanka?" Cikin sanyi ya ce, "Babu komai, mama. Sheikh Abdulkarim da ahalin shi duk sun gaishe ki." Murmushi ta tare da cewa, "Tsoho mai ran ƙarfe, kakanmu bawan Allah yana lafiya ko?" "Alhamdulillah," ya ce mata, yana mai sa hannu ya ɗauki hular da Jamil ya ajiye a kusa da shi ya ɗaura a kan shi. Saboda wani irin kallo da ya ga Batul na yi wa suman kanshi. Ita kuwa Batul ido ta ɗan lumshe ganin yadda ya tamke fuskar shi, ya watsa gefen da take kallo kallon. Watsa gefen da take kallon ƙasaita. A hankali ta buɗe idon ta, kana ta sauke su kan sajen shi. Wani gajeren tsaki ya ja tare da kauda fuskar shi. Ita kuwa Batul magana zuciya take yi, "Masha Allahu ya Jabir, komai kayi kyau, kominka kyau yake yi. Ya Allah, ka tabbatar mini da mafarki na mana, wannan kyakkyawan bawa naka ya zamo mijina, domin shine mijin da ya dace da ni, mijin kece raini da nuna wa sa'a. Jin kai da ƙasaita ba kayi naka kafin ka shigo hannuna. Insha Allah sai na zama sarauniya, ka zama bawana. Ya Jabir, ina kwana?" Shiru yayi kamar bai ji ta ba. Allah ya sani ya tsani kallo a rayuwarsa ta duniya. Baya kuma son mace da rashin kamun kai. Hajiya Mama kuwa ganin yadda ya takure ne ya yi kicin kicin da fuska, ya sa ta ɗan kalle shi tare da cewa, "Jabir, Batul ke gaida ka, ita ma jiya ta zo." Kan shi ya ɗan rusunar tare da miƙewa tsaye. Cikin sanyi ya ce, "Masha Allah." Daga nan ya ɗan yi taku biyu zuwa uku, kana ya ce, "Mama, bari in je in yi shirin Juma'a." Murmushi ta yi tare da cewa, "To." Dan ta fahimci zillewa yake yi. Daga nan shi dai ya ciki, su kuma suka fita. Harun kuwa dama da ya kunna data ya kunna, Umaima ya tura wa bidiyo ɗin da ya yi wa Jabir da yana cikin fushi. A can rugar Bani kuwa, yau tun safe su Shatu suka baro asibiti, sabida matasan mayaƙan cikin garin Shek Shikan ɗin sai kai komo suke yi cikin asibitin, kana sai zuwa suke yi maja'unsu suna mitin. Bisa dukkan alamu suna da wata manufa. Ganin haka ne yasa likitoci musulmai suka ba da shawara a kwashi marasa lafiya a maida su cikin asibitin babban birnin Badamawa, saboda sunan babban likitan su ya hana su duba kowa. Da wannan shawarar ne aka kwashi duk marasa lafiyan da taimakon 'yan agaji aka shiga da su cikin Adamawa. Don an fara raɗe-raɗen wai Fulanin rugar Bani sun ce za su ɗauki fansa, to shi yasa ƙabilar Bacama su ma suke ta gutsuru tsomansu, har ta kai da matakin in dare ya yi matasan Hausa Fulani na cikin garin mazauna cikin garin Numan sai su fito su yi ta yawo da makamai suna kare anguwanninsu. Kana su ma ƙabilar Bacama sai su fito da makamai suna kare unguwanninsu. Shatu kuwa ba su wuce cikin Badamawa ba, saboda Ummi ta dawo hayyacinta ta hayyacinta, haka ma Junaina ta dawo hayyacinta da ƙarfin addu'o'i da Aisha da Baffa ke yi, don haka su cikin rugarsu suka koma. Shatu kuwa tunda Junaina ta gaya mata batun ɓacewar su Yaya Gidi da kuma kashe Yaya Lado da aka yi, har zuwa yanzu bata daina kuka ba. Ko da Ba'ana ya zo wurinta daren jiya, da ya ji labarin sun dawo, babu abin da take yi sai kuka. Shi kuwa Ba'ana bakin cikinsa shine da Ummi da Junaina da Baffa suka rayu. Shi yasa yanzu ya yi musu nasu shirin mutuwa na musamman. Inda Bugulu maman Ma'anas ta gasa zabbin da Ba'ana ya yanka, kana ta daka musu yajin barkono da busasshen kan maciji, ta barbaɗa musu, kana ta yaryaɗa man Man shanu ne da ya gauraya da dafin macijin cikin man shanun da ta yi musu gashin da shi. Kana ya nufi bakin garken su da akushin gasassun zabban. Sannan aika aka kira mishi Shatu. Cikin kuka Rafi'a ta cewa ɗan aiken ya je ya zazzaɓi, ya je ya ce zazzaɓi ke damunta. Ko da yaron ya je ya gaya mishi, sai ya ce zai a kira mai Junaina. Ko da ya zo ya gaya musu, sai Junainan ta miƙe ta bi bayan ɗan aiken. Kasancewar garken nasu ba nisa, tafiya kaɗan ta isa ta zauna a bakin 'yar bukkar tasa da yake cikin. Cikin disasshiyar muryar hawaye na zuba ta ce, "Ya ba ana ka je ka duba jikin yaya Junaidu ne? Ka je ka duba jikin yaya Junaidu ne?" Juyowa ya fuskance ta da kyau, cikin sanyi ya ce, "Eh, na je na duba shi, jikin shi da sauƙi. Ke ya naki jikin? Ya Ummi da jiki?" Cikin sanyi ta sa hannu ta share hawayenta da ke shattata, a hankali ta ce, "Ummi jikinta da sauƙi, sai dai har yanzu ba ta magana. Adda Shatu kuma sai kuka take yi." Hararanta yayi a fakaice, ji yake kamar ya jawo ta ya cika mata mashi a mata ya mata kisan zahiri, sai kuma ya fasa. Kan shi ya kauda tare da tura mata akushin gasassun zabbin nan, kana ya ce, "Ayya, sannu Junaiha, ki yi haƙuri, daina kuka, ki ci nama, sai ki je ki ce wa mata ta zo, zan gaya mata inda su yaya giɗin suke." Cikin rawan jikin jin yunwa ta ce, "Yauwa, ba ni in ci, dama yunwa nake ji, tun jiya ban ci komai ba, tun da muka dawo ba mu yi girki ba." Da sauri ya turo mata akushin tare da buɗe mata fefayen. Cikin rawan jiki irin na masu jin yunwa ta sa hannu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.